والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddari haɗuwarmu a wannan babban masallaci namu na Ahlus Sunna, masallacin Juma'a na biyu wanda yake wato kudu da kasuwa, ƙofar kasuwar Jimeta ta biyu, wato ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, National Headquarter Jos. Mun haɗu a wannan yammaci na yinin Juma'a wanda yake 26 ga watan Ramadana, watan azumi, shekara ta bana 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu, shekarar miladiya ta 2024. Mun haɗu domin gabatar da tsare-tsare da shirye-shirye da jawabai na rufe tafsiri, karatun Alkur'ani mai girma wanda aka yi a tsawon wannan wata tun daga rana na farko, Ramadana ta farko, zuwa yau ɗin nan insha Allahu wanda za a kammala. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, wacce a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa ta, take ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda muke addu'a Allah ya ƙara wa malam taimako da nasarori, ya ƙara masa lafiya da ƙarfin imani. Mun haɗu a mataki daga national zuwa nan jihar Adamawa domin gabatar da wannan aiki wanda muke addu'a Allah madaukin sarki ya sanya albarka kuma ya ba da gagarumar nasara. To, ina cike da farin cikin sanar da al'ummar musulmai halartar manya-manyan shugabanni, jagororinmu da kuma iyayenmu sarakuna, iyayen ƙasa da manya-manyan ma'aikata da suka halarci wannan masallaci daidai wannan lokaci, wanda ina cike da farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai wanda yana nan na wannan jihar tamu ta Adamawa, wanda yana nan a zaune a wannan masallaci, tare da shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda ya gabatar mana da tafsiri a wannan wata kuma a wannan masallaci tun daga rana na 1 ga Ramadana har zuwa yau ɗin nan da za a rufe, a madadin shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda muna tare da malam yana zaune a wannan masallaci. Allah ya saka da alkhairi. Sa'an nan na cike da farin cikin gabatar da mai girma Sarkin Sudan na Adamawa, Hakimin Nasarawa Abba, wanda wannan masallaci da muke ciki yana ƙarƙashin yankin masarautarsa ce, Alhaji Abubakar Aliyu Mustapha, wanda ya samu halartar wannan masallaci mai albarka don gabatar da wannan shiri. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Da kuma wakilin hakimin Karewa Cika Sauran Adamawa, Uba Umaru Abdu Galadiman Karewa, shi ma ya halarci wannan wuri a madadin wato shi hakimin Karewa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna tare da babban ɗan uwa kuma abokin aiki, babban limamin ma'aikatar hukumar 'yan sandan Najeriya ta nan jihar Adamawa, CSP Sulaiman, ina fata na faɗa daidai. Eh? A mukamin dai.
CSP Ahmad Sulaiman, wanda ya wakilci babban kwamishina, kwamishinan wato CP, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan kuma har yanzu muna tare da shi ma ɗan uwa, abokin aiki, yayanmu AC Ibrahim, shi ma yana nan a wannan masallaci, amma ya ce zai zauna can cikin wato 'yan uwa abokanan aiki. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan kuma muna dai tsaye ana gabatar da wannan, muka yi babban bako, ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikatanmu na nan jihar Adamawa, Honorable Musa Kaigo, wato shi ma ya samu isowa wannan taro mai albarka. Ranka ya daɗe, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan muna tare da babban daraktanmu na jihar Adamawa, Alhaji Umaru Yaro, wanda shi ma yana nan, maza a tsaye aka san ku. Ana ta fama da aiki, Allah ya saka da alkhairi. To, kafin mu shiga shirye-shirye kai tsaye, za mu kira ɗaya daga cikin alarammominmu ya zo ya mana addu'a kuma ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma. Na'am, sa'annan alhamdulillahi mun samu halartan DPO na Girei, Alhaji Abubakar Bafeto, shi ma ya samu halartan wannan taro mai albarka. Muna addu'a Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tsare masauki, Allah ya tsare matsayi, Allah ya ƙara mana ci gaba. To, za mu kira Alaramma Abdulrashid Muhammad Maidala ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا، إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها، قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي، هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Har yanzu dai insha Allah za mu sake sauraron wasu ayoyi waɗanda Alaramma Muhammad Awal Musa, limamin gwamna, zai zo ya karanta mana shi ma abin da ya sauka na daga ayoyin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده أم الكتاب ومن عنده علم الكتاب. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Alhamdulillah, har yanzu dai insha Allah za mu sake sauraron karantar da mu ayatul bayyinat. Za mu kira Sajan Usman Liman, ɗaya daga cikin jarumanmu wanda suke aiki a ma'aikatar hukumar 'yan sandan Najeriya. Shi ma zai zo ya ba da tasa gudunmawa ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma. Allah ya ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu. To, insha Allahu za mu sake kiran ɗaya daga cikin ɗalibanmu kuma masu karantarwa cikin makarantunmu, Yunus Musa Abdullahi, shi ma ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما أبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وهريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. To har yanzu dai ana ɗan ba da haƙuri kafin a shiga cikin program ɗin kai tsaye. Ba da daɗewa ba insha Allahu za mu sake kiran ɗaya daga cikin alaramominmu, Hashim Muhammad Ramadan, yana nan kusa, shi ma ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma. Hashim Muhammad Ramadan. Yana nan kuwa? Ta, kafin ya iso bari mu kira Yusuf Musa Abdullahi, sakataren majalisar malamai na Yola North Local Government, shi ma ya zo ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير، ولا الظلمات ولا النور، ولا الظل ولا الحرور، وما يستوي الأحياء ولا الأموات، إن الله يسمع من يشاء، وما أنت بمسمع من في القبور، إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم، جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير، ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wanda insha Allahu za mu shiga cikin program kai tsaye. An riga an buɗe da addu'a, sa'an nan mun saurari karatun Alkur'ani mai girma. To, na ƙara farin cikin marabtan shugaban Muslim Council na jihar Adamawa, wato Majalisar Musulmai ta jihar Adamawa, Alhaji Gambo Jika, wanda ya halarci wannan wuri. Muna maraba da zuwa, ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Sa'annan ina farin cikin gabatar da shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Adamawa, Administration Council, Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, wanda shi ma ya halarta, yana nan. Shugaba, barka da zuwa. To, ga sauran shugabanni, karamakallahu, akwai shugabannin majalisun malamai na wasu ƙananan hukumomi da gudanarwa da agaji da kuma wasu malamai da suka gabatar da tafsiri a mataki na jihar Adamawa da alaramominsu, duk suna cikin wannan masallaci, wanda lokaci ba zai bari a gabatar da ɗaya bayan ɗaya ba. Muna fata aikin da aka yi aka rufe, Allah ya sanya a mizani, Allah kuma ya karɓa mana. To, alhamdulillahi, a yanzu namba na uku da yake rubuce a nan, za mu saurari jawabin maraba daga shugaban ƙungiya Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, wakilin Bare-bari na Nasarawa Abba, wanda zai zo insha Allahu, ko ya wakilta mataimakinsa na biyu Alhaji Magaji Abubakar, zai zo a madadinsa ya gabatar da wannan jawabi na marabtan shugabanni da jagorori da iyayenmu, iyayen ƙasa da kuma sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Zai zo ya gabatar da wannan jawabi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, ina mai gode wa Allah wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri domin rufe wannan tafsiri na karatun Alkur'ani mai girma Wanda aka yi mana tsawon kwana 26. Muna gode wa Allah wanda ya halicce mu ya raya mu kamar yau Allah ya sa aka buɗe, kuma Allah ya kaddare da yau aka yi maganan cewa za a rufe, kuma gashi Allah ya kawo mu wannan wuri. To alhamdulillah, muna mai gode wa Allah kamar yadda na faɗa, wanda ya halicce mu ya raya mu ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri. Ina marabtan shi wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa wanda yake gabatar mana da tafsiri a wannan wuri, a Sheikh Malam Hanza Adam Abdulhamid daga Gombe, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, wanda shi ne ya wakilci shugaban majalisar malamai na ƙasa kuma ya gabatar mana da tafsiri tsawon wannan kwanaki a wannan guri. A karamakallahu, muna maka barka da zuwa. A kusa da shi akwai alarammansa wanda ya taimaka masa wajen ja masa baki domin gabatar da karatu, Muhammad Zakariya. A Malam Muhammad Zakariya, muna maka barka da zuwa. Sannan akwai wanda a ƙarƙashinsa muke gudanar da wannan aiki a wannan jiha, shugabanmu, babanmu, malaminmu Sheikh Musa Abdullahi, wanda jiya ya rufe nasa tafsiri a Mubi domin ya dawo ya ga an rufe wannan tafsiri na fadar jiharsa wanda ake yi a wannan gari na Jimeta. A karamakallahu, muna maka sannu da zuwa, lale marhaban da zuwa wannan wuri da kuma dawowa daga birnin Mubi. Alhamdulillah, ana cikin program, ga ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na jiha, kwamishina na Local Government Affairs, Alhaji Yayaji Mijin Yawa. Honorable Commissioner, muna maka barka da zuwa. A ta wancan gaba da shi akwai shugaban ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar musulmi, shugaban Muslim Council, Alhaji Gambo Jika. Allah ya gafarta malam, muna maka barka da zuwa. A gaba da shi akwai uban ƙasa, Sarkin Sudan na Wurno, a Sarkin Sudan na Adamawa, wanda yake wakili ne na mai martaba Lamidon Adamawa, ya iso wannan wuri. Ranka ya daɗe, hakimin Nasarawa Abba, Sarkin Sudan, muna maka barka da zuwa wannan wuri. A kusa da shi akwai wakilin Karewa, wanda yake shine ya wakilci hakimin Karewa. A mamadin hakimin Karewa, ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Yawwa, shine Galadiman Karewa. Can kusa da shi akwai former head of service, Alhaji Musa Kaibo Barista. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Ta wannan gefe ina, ok, na'am. Can a ƙarshe akwai ɗaya daga cikin jami'an tsaro, DPO na Gire, shi ma ya halarci wannan wuri. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Idan na dawo nan daga hannun dama, akwai babban limamin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa, yana nan, CSP. Allah ya gafarta malam Chief Imam, muna maka barka da zuwa wannan wuri. Kusa da shi akwai shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya na jiha, Alhaji Muhammadu Aliyu Kaka, Sarkin Bare-barin Nasarawa Abba, Alan Gubro Saidna Jire. Alhamdulillah. Sannan ina kallon mutane daban-daban, ga irin su AC Ibrahim can ya koma baya, baya son zama a kujera. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara tsaro da kariya, muna maka barka da zuwa. Sannan na ga shugabannin ƙananan hukumomi daban-daban wanda suke na local government, da wasu daga Fufore, wasu daga gurin, wanda na dai gansu daban-daban. Dukkan ku shugabannin gudanarwa da shugabannin malamai waɗanda suka samu halartar wannan wuri, ina muku maraba da zuwa wannan wuri. Ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a rufe tafsiri lafiya, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, Allah kuma ya taimake mu ya sanya muna daga cikin wayanda aka yanta a wannan wata mai albarka. A shugaban kwamitin tafsiri wanda shi ma ya jajirce wajen wannan aiki, a Alhaji Lawisu, kuma organizing secretary na wannan ƙungiya, muna maka barka da zuwa, da sauran dukkan al'umma da suka halarci wannan wuri, muna godiya kuma muna muku barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A na manta da daraktan agaji, gashi ga deputinsa, wanda ga kwamandan tsarorinsa nan sun kewaye a wannan wuri, yana daga cikin wanda suka ba da wannan aiki. Ga deputy nasa a zaune kusa da malam. Muna muku barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi cikin wannan aiki da aka gabatar.
Da alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin maraba Daga shugaban majalisar gudanarwa. Sa'annan kuma cikin godiya da ya yi, akwai 'yan jaridu waɗanda suka samu halarta, akwai ABC Yola, akwai NAS, akwai Fombina, akwai Liberty, suna nan a wannan wuri. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. To sai na huɗu, ha? Da kuma wakilin Al-Irshad, na'am, lallai babba. Shi ma yana nan yana ɗaukan alkhairi. Allah ya sa a mizani. Sai ajanda ta huɗu, za mu saurari jawabin godiya daga shugaban kwamitin tafsir, Malam Muhammad Garba Laweso, wanda zai gabatar shi ma a taƙaice insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum 'yan uwa. Na gode ma Allah Ubangijin talikai wanda ya ba mu daman taruwa yau a wannan masallaci a wannan lokaci don rufe tafsirin da muka fara 1 ga watan Ramadana. Yau Ramadana na kwana 26 kenan muka zo rufe wannan. Mun gode ma Allah da taimakon da ya mana a duk ayyukan da muka yi har zuwa a yau ɗin nan. Godiyan ba ta misaltuwa. Mun gode masa, mun gode masa, mun gode ma Allah. Bayan haka, mun gode ma shugabanninmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa, ta fannin malamai da gudanarwa da rundunar agaji, waɗanda suka ba mu damar wannan aiki na kwamitin tafsir, muka kuma aikin suna ta mana goyon baya har zuwa wannan lokacin. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma muna godewa 'yan uwa musulmai maza da mata waɗanda suka taimaka da dukiyoyinsu ko da ƙarfin jikinsu ko kuma da shawarwari domin a sami nasara a wannan aikin da muka aiwatar. Muna gode musu, Allah ya musu albarka. Muna kuma gode ma membobin kwamitin tafsir ɗin nan waɗanda suka yi ta fama da ni, domin ni yanzu a shekaru na zama kamar free wheel na keke. Duk wanda ya san free wheel na keke, ina nan kamar free wheel na tsohon keke. Yanzu sai zubar da sarga, kamar ya zubar kuma. To kaga akwai yawan fushi, akwai menene, amma dai suka yi haƙuri da ni, muka yi tafiya har muka iso a wannan ranan. Sannan ina gode ma manyan bakinmu da suka zo suka taya mu wannan aiki gagaruma, domin lalle tafiyan da muka yi zuwa yau ɗin nan ba ƙaramar tafiya ba ce. Muna godiya da duk taimakawa da suka yi mana. Sannan ubanin kasa, Sarkin Sudan Adamawa, kuma hakimin Nasarar Abba, sannan da wakilin hakimin Karewa kuma Cika Soron Adamawa, wanda kuma ya wakilce shi domin su zo nan. Ubanin kasa, mun gode muku ƙwarai yadda kuka bar wayansu ayyukanku na jama'a kuka zo domin a yi wannan rufi tare da ku. Mun gode, mun gode. Da sauran musulmai na nesa da na kusa da suka zo domin su yi wannan abin tare da mu, Allah ya yi ma kowa albarka. Allah ya haɗa mu aljanna a wannan aikin da muka yi nan. Allah ya sa yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa mu sami shigan aljanna a yanda muka haɗu a nan da yawa. Allah ya haɗa mu aljanna firdausi haka. Kar dai fa manta shugabana na Muslim Council, Alhaji Gambo Jika, shi ma ban manta da shi ba. To, ina wani aiki ɗazu, sai yanzu na ga Honorable Commissioner, Honorable Ibrahim Yayaji Mijinyawa, ni ban ma san ya iso ba, da Allah a yi min aikin gafara. Muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Commissioner, mun gode maka ƙwarai. Kuma muna gode wa shi ubanmu na jiha, wato Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, His Excellency the Executive Governor of Adamawa State. Mun gode masa ƙwarai da gaske da wannan taimakon da ya mana, wanda ya sa muka sake tsaya daram yadda ya dace. Don haka muna godiya, a isar mana A isar masa da godiyan kwamitin tafsir na wannan ƙungiya a yadda ya taimaka mana. Mun gode muku duka. Allah ya yi mana albarka, Allah kuma ya sada mu cikin aljanna firdausi. Na godiya. Thank you very much.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin godiya daga shugaban kwamitin gudanar da wannan aiki na tafsiri a nan jihar Adamawa, wanda shi ya gudanar da aikace-aikace na tafsirin da aka yi a wannan masallaci har zuwa yau ɗin nan da za a rufe. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi da shi da 'yan kwamitinsa baki ɗaya da duk wayanda suka ba da taimako.